Babbar tambaya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Shiri ne da muke tattaunawa akan harkokin siyasar ƙasar nan. Wani lokaci ma mukan leƙa a ƙasashen waje domin taɓa wasu abubuwa da suka shafi harkokin siyasar duniya. To amma a yau za mu yada zango ne a Najeriya, a Najeriya kuma a wasu jam'iyyu, musamman irin rikice-rikicen da ke faruwa tun daga jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangoro har zuwa jam'iyyun 'yan adawa. Kun sani, na sani, ku kanku masu kallon mu kuna sane da yadda ake tafka rikici. Kwanan nan ma muka ji a jam'iyya mai riƙe da mulki gwamnoninta 31 sun fara sun gudanar da wani takun saka a tsakaninsu, in ba dan Allah ya yi Allahnsa ba ya sa shugaban ƙasa ya hangen nesa, wato shugaba Ahmed Bola Tinubu, ya taka musu birki, to da an yi abin kunya. Babu shakka an so a yi tonon silili, domin kuɗi, tsabar kuɗi, naira na guga naira, har naira biliyan 800 aka keɓe domin tabbatar da zaɓen shekara ta 2027. Tun ba a je ko ina ba, gwamnoni suka ga cewa ba a sa musu komai a cikin asusun ba, kuma suka fara koke-koke, har ma suka so su tada kayan baya. To ganin cewa aka baiwa shugaban ƙasa shawara, masu hangen nesa, masu kishin jam'iyyar suka ga cewa idan suka bari aka tonon silili akan wannan, yana iya jamma jam'iyyar wani abu na daban. Don haka ya yi sauri ya taka musu birki, kowa ya koma ya lakwas. Shi kanshi da aka tambaye shi bayan taron su na Abuja cewa wasu da yawa daga cikin su ba APC suka yi ba, wasu da yawa a cikin su ba Tinubu za su yi ba a shekara ta 2027. Saboda haka shi yasa suka kosa a ba su rabon su. Mai yiwa kila yana faɗi gaskiya, ko kuma a'a, shi ma ya rufe na siyasa da ya mai gwamnonin domin kawai ya cimma burinsa na zargin da ake masa cewa ya rubuta ciki da wani ɓangare na kuɗin, kuma ya ce ai duk abubuwa hidimomin da jam'iyya take yi ana yi ne daga kuɗin ake cirewa ake aiwatarwa. Kuma ni da kai kun sani cewa jam'iyya babu yadda za ta tafi ba tare da kuɗi ba. Haka nan kuma tun lokacin da aka ce wasu jigajigan 'yan siyasa guda biyu sun yi tsallan bakaɗe, suka tashi daga jam'iyya 'yar adawa wanda za mu ce ta ADC, suka koma jam'iyyar NDC, ya zamanto cewa kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa, aka ce kallo ya koma sama. Don haka aka ɗauki matakan da suka kamata a yi ɗauka a wannan jam'iyya na NDC domin su gyara zamansu. A yanzu ma haka ana raɗe-raɗe, ana yawo da batutuwa da ke nuna cewa suna ƙoƙarin wannan jam'iyyar ita kanta gaba ta NDC ta je ta shige ta shiga ADC, su narke ta zama su a yi maja ko wani abin da ake na fahimtar juna a wannan jam'iyya da sauran jam'iyyu domin a kai ga gaci, ma'ana domin a yaƙi jam'iyyar APC. Don haka ne da sauran wasu rigingimu da suke faruwa a wasu jam'iyyun wanda ke za mu zaka hata jam'iyyar PRP da ake ganin cewa ba ta da ƙarfi, jin cewa wasu irin su tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour, wato da Datti, shi ma ya tsalle ya koma wannan jam'iyya, ake ganin cewa akwai rina a kaba, kuma ake ganin cewa su ma ba za a bar su ba. Ilai kuwa har yanzu ma akwai wasu wanda suka ce za su je kotu saboda wasu abubuwa da suke wakana a wannan jam'iyya. Batun zuwa kotu domin kai karan jam'iyya ko wani abu makamancin haka ba sabon abu ba ne. Kowa ya san abin da ya faru a jam'iyyar ADC, kowa kuma ya san abu ya faru a jam'iyyar ADC din lokacin da shi Nafi'u Bala ya kai kotu, kuma aka dinga muhawara, aka dinga kai ruwa rana akan wannan abu da ya yi. Kuma kowa ya ji labarin da yake faruwa. Dr. Umar Ardo shi ma ya ce zai kai jam'iyyar ADC, NDC, ko da ke shi zai kai jam'iyyar NDC ne ba kaman dalilin shi wancan da ya ce ya kai jam'iyyar saboda yana ganin cewa shugaba David Mark ba shi ya kamata shugabanci jam'iyyar ba. Amma shi wannan ya ce ne jam'iyyar NDC ne bata shiga ba, bata cika ka'idojin da ya kamata a mata rajista ba, don haka shi ma zai garzaya kotu. Jam'iyyar PRP kuma rigiman da ya shigo cikinta shine ai akwai wasu wani shugaba ko kuma wasu rukuni a cikin jam'iyyar da suke ganin cewa su ne ya kamata su ja ragamar mulki da ragamar wannan jam'iyya, amma kuma wasu da haka su ma suka ce fa za su je kotu. To me yake kawo haka? Shin kwaɗayi ne ko kwangila ne wasu ke ɗaukowa suke yi domin biyan buƙatar su ko kuma biyan buƙatun iyayen gidansu? Da wayan da sauran al'amura da suka shafi hakan za mu tattauna mu taune domin lalubo bakin zaren. Manufar mu dai a wannan shiri mu gano bakin zaren domin mu tabbatar da ɗorewar gwamnatin demokaradiyya, mu tabbatar da zaman lafiya a ƙasar haihuwar mu Najeriya, Mu tabbatar da fahimtar juna a tsakanin jam'iyyu da tsakanin jam'iyya mai riƙe da mulki da kuma waɗanda suke adawa. Ba don komai ba, mu tabbatar da cewa ita kanta jam'iyya mai riƙe da mulki ana mata adawa, kwarar adawa, ta yadda za ta yi gyara domin amfanin kanta da sauran al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. A cikin wannan zaure muna tare da wasu 'yan siyasa da masu fashin baki daban-daban wanda muka gayyato suka shiga wannan zaure domin su tattauna har ma su taune a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya. Babban tambayar da ta fara ne da Usman Yahaya, wanda yake ɗan siyasa ne, mai fashin baki ne a kan al'amuran yau da kullum, kuma ɗan jam'iyyar APC ne, bai ɓoye ba, shi ɗan jam'iyyar APC ne gaba da baya, shi ɗan jam'iyyar APC ne tun daga tushe. Da ganin shi ma kai ka san cewa a jam'iyyar APC yake, don yana nan daram da ƙau dam dam daram. Muna maka marhabin lale.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, sai kuma Abraham Abba Unaji, shi ma ban sani ba shi, to ba dai mu gane ko dan jam'iyyar adawa ne ko za ku daji daga bayanin da zai yi, amma shi ya fi kwarewa wajen fashin baki, ya bigi taiki ya bigi jaki. Ko da yana jam'iyya bai cika bayyana irin ra'ayin da jam'iyyar ta gaba, don yana so ya yi gyara, yana so ya nusar da jama'a, shi yasa ma ake cewa mai fashin baki a harkokin yau da kullum. Abraham Abba Onaji, muna maka marhabin lale. To, sai kuma Husaini Ibrahim, dan autan 'yan siyasa, musamman ma a nan babban birnin tare Abuja. Gashi yaro cakal, kuma gashi ya san abin da yake yi, kuma da shi ake damawa. An dama da shi shekaran jiya, an dama da shi jiya, ana dama da shi ba da ikon Allah da shi za a dama. Don haka kuma yana ba da gudunmawarsa wajen faɗin fashin baki dangane da harkokin siyasar ƙasar nan. Malam Hussaini Ibrahim, muna maka marhabin lale.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, sai kuma abokin aiki na wanda za mu tattauna tare da shi, amma fa shi ma yana cikin ku, shi yana ɗauke da hula biyu ne, zai yi sharhi akan abin da kuka tattauna da kuma na sharhi, sharhi ba sharri ba, akan abin da kuka tattauna. Sannan kuma zai iya jefa muku tambayoyi a lokacin da ya buƙatar haka ta taso. Malam Ibrahim.
Shi ne tambayoyin da zai yi.
Ya ce zai sharhi, sharhi.
Ibrahim Shaibu Gadan Gayan, muna maka marhabin lale.
Salamu alaikum masu kallo, barka da yamma.
Alaikum salam.
To, ni kuma mai jan ragaman shirin, ni sunana Abdullahi Umar Kwarbai. Don haka bari mu fara da Usman Yahaya, ɗan siyasa, ɗan jam'iyya mai riƙe mulki. Ana ta zargin wasu daga cikin gwamnoni, musamman ma shugaban gwamnonin jam'iyyar APC, wannan Hope Uzodinma, wato na jam'iyyar Imo kenan, da cewa yana ƙoƙarin ya yi babakere, ya hana kowa gudu, ya kuma riƙe, ya danƙe maƙudan kuɗin da aka bayar. Ko da yake cewa kila an yi bajet ne ba a bashi duka ba, amma dai kila an saka mishi wasu kuɗin da yake waɗannan har gwamnonin suka leƙa suka leƙo suke zargin sa, suna mishi zargin cewa yana kashe kuɗin ba bisa ka'ida ba, kuma ya kamata a ce ana tuntuɓan su domin su san cewa su ma suna da haƙƙi wajen tabbatar da ganin cewar duk kwaban da aka kashe a cikin wannan kuɗi, tunda shi shugaba Bola Ahmed ya ba su ne da zuciya ɗaya domin su taimake shi ya kai bantansa. To, sai kuma suka fahimci cewa ba za su iya kai bantansa ba, kuma amma ya ce yana tsoron wasu daga cikinsu cewa kila su kuma ba za su yi abin da ya kamata ba, suna jira ne kawai su a wurin kuɗin domin su yi gaban kansu. Wannan duk zargi ne suke ma junansu, kuma mu ma akan zargin ne muka tsaya domin ba ku tabbas abin da yake faruwa. Amma dai an fidda kuɗi. Ina aka samu kuɗin nan? Na jama'a ne, na ƙasa ne, na tattalin arziki, na harajin da aka tara ne? Ku dai ku sani inda ku samu kuɗi, kun dai samu kuɗi, kuma ba ka sani ba. Na san kai baka kwanka sai da zakara, kuma ka san ba wata jam'iyya da za ta kai bantanta in ba ta da kuɗin da za ta kai da harkokin abin. Saboda haka ba za ka zargi jam'iyyar ku ta APC da ta keɓe waɗannan kuɗaɗe maƙudai don tabbatar da samun nasara a shekara ta 2027 ba. Amma ban sani ba, kar in ce bakinka an ara maka albashin ka in ci maka albasa. Ban san kai da ka dubi wannan labari ba.
To, da alama dai ba albasa ba, ka ci tafannuwa ma da bakin nan.
Allah.
A cikin maganar da kake yi. To, abin ne da nake gani, wannan magana duka da ake yi zargi ne, hasashe ne.
Haka.
Domin har yanzu ba wanda zai fito ƙarara ya ce gashi an fitar da wannan kuɗi kuma ga abin da aka yi da shi ko ga abin da za a yi da shi. To, kaga duk abin da yake cikin zargi bai kamata kuma mu fito mu ce eh kaza ne, kaga mun wuce malam, mun wuce gona da iri. Kamata mu tabbatar da me aka yi, wa ya karɓa, wa yake da tabbas din an ba da wannan kuɗi kama a magana. Magana ta biyu kuma shine miliyan 800 ka ce, a biliyan ko?
Eh, 800.
800 a gurin gwamnoni guda nawa?
31.
31. Idan ka raba ta zama biliyan nawa nawa kenan akan kowane
25.8.
Akan kowane gwamna. Saboda haka idan ka kai ga wannan level din, ba wai kuɗi ne wanda yake gwamnonin nan ba su taɓa gani a gurin irinsa ba. Kowane gwamna ya san in shi kadai aka bari ko ba ko kobo aka ce ka kawo jihar ka, zai kawo. To ashe ita lokacin zaɓe da kuɗin zaɓe da abin da ake jira, idan da shugaban ƙasa shi kaɗai ne ba shi da gwamna ko ɗaya, shine zai je nemo wannan kuɗaɗe don ya ba mutane yadda za a yi mashi aiki. To amma yau shugaban ƙasa yana da wannan gwamnonin, da ya kai naira da bai kai naira ba, shi za a yi wannan zaɓe. Kuma zaɓen shugaban ƙasa ne shine na farko. In an gama zaɓen shugaban ƙasa shine za a yi na sauran gwamnoni. To kaga kowa yana son yau idan shugaban ƙasar fati na ya ci, da alamun da gwamna da sanata su ma da za a sake yi, na gwamna da za a sake su ma za su tsallaka. To ni ina ganin batun cece kucen kuɗi da mutane ke faɗi, in ma akwai wata abu tsakanin gwamnonin, watakila abu ne na son nuna iko tsakaninsu. Amma na san ba na za a yi gwamnan da yake Lagos ya zo ya iwa kan miliyan 800, biliyan 800. Ba na za a yi gwamnan da zai fito daga Rivers ya ce zai so. Dukkansu suna da madafar da za su iya zuwa su nemi zaɓen shugaba Tinubu, ko an yi ko ba a yi ba. Magana ta uku da zan yi a nan shine an riga an kai level na tafiyar zaɓe, ba sai an kawo zancen kuɗi ba. Wannan gwamnoni 30 da wani abu da shugaba Tinubu ya samu, idan 25 a cikinsu suka yi ƙoƙari suka kawo, ya ci zaɓe. Musamman idan ya samu major guranen da suka biyo suka bai suka, ya ci zaɓe. Shin da akwai kuɗin da babu kuɗin, akwai gwamnonin, kuma gwamnonin nan su ne tushen ƙuri'a a kowace jiha. Gwamnoni ɗaya ne za su yadda su je su faɗi zaɓe a cikin jihar su a tafiyar da ake, ko da zaɓen local government ake yi.
A dama ba sa faɗi a zaɓen local government ai.
To Wannan ma zaɓen tona mai na ne suke.
Saboda tuwo na mai.
Duk inda ko ina kaga gwamna yana, ana kyauta zaton cewa zai kawo 'yan majalisarsa, zai kawo 'yan sanatocinsa, zai kawo shugaban ƙasarsa in shi yana ciki.
A wannan
To idan ku zaɓe kai ga haka, za ga cewa gwamnoni su ne ginshiƙin zaɓen shugaban ƙasa a kowane lokaci. To Tinubu yana da 31. 31 nan kuma da yake da su, yawancinsu sun shigo ne 'yan kwanakin nan, wanda suna da hazaƙa, suna da ganin cewa ya kamata zuwa wannan tafiyar da su. Saboda me? Saboda yawancin jam'iyyun da suke tare da su sun mutu. Yawancin jam'iyyun adawar a gaskiya a Najeriya yanzu nan baka cewa ga jam'iyyar adawa ɗaya wadda zaka kalla ka ce jam'iyyar adawa ce.
Eh, saboda aiki wannan ana zargin ba ku ƙyale su kun riƙe maraina, ba ku bar sun sakata sun wala ba.
Sannan To ashe suna da marainan kenan.
Eh, suna.
To amma abin da nake so a faɗi a nan shine, yanzu ka duba ka ga yadda tafiyar ake tsalle daga nan a koma can, daga nan a koma can, daga nan a koma can.
Ka ce kwaɗi.
Ya riga ya yi weakening, wato ya riga ya kaskantar da adawa a cikin tafiyar siyasar Najeriya. Wannan abin da ya nuna mana 'yan watannin nan da ya wuce ya nuna cewa 'yan siyasar Najeriya ba su da haƙurin su zauna inda yake ba gwamnati, wanda kuma sai ka faro daga wani guri. Buhari da ya zo ya tura gwamnati da ke kai, haƙuri ya yi da kuma dauriya. Kuma yawancin su wayannan mutanen da su aka yi wannan tafiyar aka kai ga wannan matsayin. Kuma kamata ya su duba su gani, idan a lokacin nan da Buhari nan ya zo, inda sun barbazu sun kawo yadda suka kawo mutane bajar haka, da ba za su ci zaɓen ba. To ina gani a gaskiya in akwai sa'a da Tinubu ya yi shine wannan abin da yake faruwa. Na biyu, batun kuɗi, gaskiya in ka ce ga kuɗi an yi amfani da kuɗi, ba amfani da kuɗi ba, an saki kuɗi ba, daga ina kuɗin suka fito, wa ya ba da kuɗin, wa ya karɓi kuɗin? Biliyan 800 ba naira 800 ba ce. Duk inda ta fita yanzu nan ba yanda zaka ce an yi tafiya. Ko lokacin da Gudaje yake magana Emefiele ana dariya, ai kaga daga baya abin ya fito an gani. Amma kuma yana zuwa da record ne, an ki karɓar record din nashi. Amma har yanzu nan ba ne ya fito da record ce ga daga gurin da aka cire, daga CBN ne ko daga revenue ne ko daga Yo, ai lokaci yayi.
Za mu kai lokaci. Shi ma a lokacin gidajen ai ba a kula shi ba.
Eh, abin da nace ba kula shi ba, amma da takardunsa yake yawo.
Eh, amma ya ce
To amma yanzu wannan hasashe ne kawai na yan adawa su ce ai an bawa wani kuɗi.
Oh, babu tabbas kenan.
Babu tabbas.
To a wurinka.
A'a, ai ka san, a'a, ai idan akwai tabbas sai ka ce gashi lokacin da aka fidda kuɗin nan daga banki kaza, daga dalilin
Sai a fito a kareta. Ai abin da muka saba gani shine
An karyata ranar farko bayan wannan da aka yi, ai Uzodinma sun kira meeting na Progressive Governors meeting, kuma sun zauna sun ce ƙarya ne, suna tare. Kuma ba a fito ba, mu ga wanda ya fito ya press conference ya ce mun cire Uzodinma ba har yanzu nan.
Amma dai ka san akwai ɗaya.
A'a, ban sani ba.
Eh, saboda
Ban sani ba, da abin da ban gani ba zan sani ba, abin da na gani shi na sani.
Amma kaga wancan cewa an haɗu da
Wancan na gani an fito an haɗa gemu da gemu an faɗa.
Ba sasantawa ake ba a lokacin.
In ma dai sasanci ne, ban san lokacin da aka yi faɗan ba, amma na ga sasanci.
In babu rami, me ya kawo maganar rami? Abraham Abba Onaji, na san kai kakan bijaki kubdubuki, shi wannan kaifi ɗaya ne APC ne kawai, ko halin ma da mutane suke ciki wannan ba damuwar su ba ne, amma na san
Adawar taka da bi.
Shi wannan ba ganin abu. Kai ban san yadda ka dubi wannan al'amari ba, ganin cewa wannan magana ne na kuma saboda halayen gwamnan ma, kamar da ya ce kuɗi 20 da biliyan 20 da wani ba kuɗi ba ne. Mai yawa kila za a ce to ai kwanan nan ma ake zargin cewa sun karɓi miliyan 250, saboda haka miliyan 25 ba za ta ƙara wasu daga cikin za ta rufe musu ido ba. Amma kai ka sanin cewa ko a aiki shi kan shi shugaba Ahmed Tinubu ya sha musu gori, in dai maganan kuɗi ne ya ba su isasshen kuɗi domin su gudanar da aiki, amma duk in zagi da suka da komai a kansa yake karewa. Bayan su ko gononi ya kamata akwai abin da ya kamata su yi su rage wa mutane raɗaɗi. Ko da ke shi ɗan jam'iyyar APC ya ce shi babu tabbas. Saboda haka ban san kai da kake duban al'amarin ba.
To ka san shi yallaɓai ba zai karyata fatin shi ba.
To.
Ko ba inda zai Zai mata gyara saboda ai jam'iyyar shi ne.
Ba zai mata gyara ba? To.
Kuma duniya na kallon shi.
To.
Saboda haka dole ne ya gyara ma jam'iyyar nashi, ya yi mata garan bawul.
Ya mata kwaskwarima, Ya yi rubuta ciki, ya lulluɓe abubuwan da ke
Saboda ta yawa. Amma maganan gaskiya ita ce a jam'iyya na APC, kaga tun da ta fara kai, tun da ta zo har ta kai wannan lokacin, an daɗe ana ta da ake ta yi na cewa gwamnonin suna ta ƙasa da sama da faɗi ko Yawwa, amma kaga duk inda kai da su za su ƙaryata.
sama da faɗi, da rubda ciki. Haka.
Za su nuna ma cewa ba haka aka yi ba. Amma maganin gaskiya ɗaya ne, mu a ƙungiyance ba za mu taɓa ce ma fati komai, za mu ga za mu ce a zargi ce. Saboda ko wannan kuɗin da ake cewa wai an sun so su raba ko kuma sun raba ko kuma an ƙi a raba, wannan magana ne wanda a ranar da aka yi wannan abin, in ka duba akwai headline ɗin da ya fito aka ce gwamna Mba ko na jihar Enugu a lokacin, kaga shi aka so a ba mu wannan Shugabancin, amma suka yi da wurwuri suka yi sauri suka koma suka haɗa kansu, Eh, suka fito din ka gama irin shigan inda suka haɗu ɗin, inda aka yi wannan press conference ɗin, za ka sani cewa akwai abu a ƙasa, amma suna saurin su kare kansu.
Shugabanci. Haɗa gemu da gemu. Su lulluɓe shi. Kar a yi tonon silili.
Yawwa, to kaga nan ne kuma suka nuna wa mutane cewa, ko suka nuna mu a can jam'iyyoyin cewa su Sun gane kansu kuma sun sani dole a yi rigima, dole a samu cece kuce, amma me ana neman in dai aka ce a jam'iyya ne, ba inda za a ce ba za a samu irin wa'annan Bambantu.
Sun san. Matsalolin ba. Musamman mai riƙe da mulki.
Yawwa, saboda haka mu a namu shine, kaga kayan magana da ka ce shugaban ƙasa duk in aka gama shanya mangwara sai a jefa mashi ƙwallon.
Eh, ƙwarai.
Saboda haka maganar da muke shine a gaskiya, maganan gaskiya, in dai muna so mu faɗan ma kanmu gaskiya, mu a namu za mu ɗan shafa kan yaron, kuma za mu ɗan abin nan Ɗan dungure shi
Ɗan dungure shi.
Sannan a jawo shi
yawa, sai kuma mu jawo shi. Saboda haka mu a namu ba za mu ce ma APC mun ba ta 100% ba. Yawwa, ba za mu ce ma kuma gwamnonin ba ba su yi daidai ba. Mu namu shine a ji tsoron Allah kuma a yi ma ƙasa abin da aka ce za a yi, saboda ita ce muhimmancin abin da ya kawo su. Kai, duk wannan guje-gujen da suke yi a dawo APC, a gudu a APC, a je a Duk wannan tsalle-tsallen da suke yi.
Su ta tsalle-tsalle. Sai ka ce kwaɗi.
Eh, kar su mance wai kawai duka duka duk daɗewanka fa shekara 8, duk daɗewanka, to abu ɗaya kuma za ka tuna, wai shin Da menene za a tuna da kai bayan ka gama wannan wa'adin?
Da tsalle-tsalle.
Da tsalle-tsalle ne, ko kuma ka yi ma mutane aiki, ko kuma ka karɓi kuɗin mutane, ka gashi nan yau To yau
Ko kuma harkan kasuwanci. Yau ka je can, ka je can.
Shi a wannan tsohon minista na To jiba irin abin kunya.
Na wutar lantarki. A lokacin Buhari.
Saboda Allah a ce wai mutum ɗaya To ban sani ba.
Abin kunya ga wanda yake jin kunyan ko?
Amma kaga ya nuna cewa saboda haka koyi ne ga duk wani wanda ke Ke darasi, kuma wanda duk wanda ya sani gobe fa duk inda aka yi gwamnatin nan tana tafiya ne.
Darasi ne.
Yau ba muna magana yaushe gwamnatin nan ta zo, yaushe ta zo. Yanzu ba muna maganan za a yi zaɓe ba. To nan muna nan gidan kuma za mu dawo wannan kujerar, sai mu ce to jiya fa muke maganar Tinubu, jiya muke maganar gwamna kaza, jiya, to ina suke?
Wasu ma kila sun bar duniya.
To sai su haka muke cewa mu muna masu kira da babban murya cewa kar su mance Najeriya ta fi duk wannan, ta fi ƙarfin duk wannan tsalle-tsallen da suke yi, wannan duka abubuwan da suke, su tuna cewa wannan ƙasan ita Najeriya ita ce ɗaya, kuma dukkanmu nan abu ɗaya muke yi, da mu da muke magana a wannan gidan da wanda suke kallon mu, duk abu ɗaya muke so. Mu muna so duk inda Allah ya baka wannan dama, dama ne fa, dama ne Allah ya baka. Saboda a lokacin nan da kake neman, ba ana maganan zaɓen shugaban ƙasa ba, za ga gwamnoni nawa suka fito yanzu. A jihar Rivers kawai, a jihar Rivers jiya an samu mutane 88 wanda suka siya katin zaɓe.
Katin zaɓe ko?
Fom, yauwa.
Na tsaya takara. Na wani mukamin? To da 'yan majalisa da na tarayya da na jiha.
Da 'yan majalisu, Yawa. To kaga ce maka to a duka wannan duka mutane nawa za su yi? So kaga duka a gama wannan abin sai wanda kuma Allah ya ce da rabonka. Saboda haka kira da muke da duk wannan mutane da suka samu dama ne. Saboda haka ba wai dukkan mu nan inda ce Allah ya da mu zai ce to yau za a zama wani zai zama shi Tinubu, mun san irin rawan da ya taka, mun san irin tafiye-tafiyen da ya yau kuma Allah ya bashi, ko ba gaskiya ba ne? Sai yasa muke kira da duk wanda yake wannan kujera na mulki, ko a jiha ne, ko a shugabancin ƙasa ne, ko a duk inda kake dai da Allah ya ɗaura ka, ka tuna cewa hakki ne Allah ya baka. Saboda haka mu kira da muke da su, ko sun ci ko sun karɓa ko ba su karɓa ba, su sani dai duka duka wa'adin bai wuce shekara 8.
To Malam Abraham, bari mu koma kan matashin ɗan siyasa Hussein Ibrahim. Ban sani ba, ka dai ji abin da yayyinka suka faɗi a fagen siyasa fa, yayin a fagen siyasa.
Hakika.
To cewa ka ji abin da suka faɗi.
Hakika.
Ban san kai yadda kake duban al'amarin ba a matsayinka na matashi.
Eh, hakika, zancen kuɗi, siyasa ba ta yi sai da kuɗi.
Kwarai kuwa.
Kuma zancen wasu biliyoyi da aka ce ina yawo a hannun gwamnoni, kamar yadda suka riga suka faɗa, hasashe ne.
Ba su da tabbas.
Babu tabbas.
Ko kai ne dai baka da tabbas?
Babu tabbas, tunda babu wanda ya fito ya ce ga yanda aka yi, ga inda ta fito.
Ba wanda ya karyata
Eh, to ai ka san akwai wani magana wanda bai dace ka ba da Ka ba da naka fatawa a kai ba, musamman in kai ne you are involved.
ana magana a kai ba.
Ko ba haka ba? To amma wannan aside, ita in ka duba Najeriya yanzu, halin da ake ciki shine demokaradiyya ba ta yiwuwa sai da jam'iyyan hamayya. Kamar maganar da ka fara a preamble naka, ka yi maganar ainihin kamar a yanzu a Najeriya babu wani jam'iyya wanda take tsayayya wanda za ta iya Gogayya da ainihin APC a yanzu.
Gogayya. APC. Saboda kun makware musu wuya.
Yawwa, to shawara da zan ba APC shine su fidda hankalinsu a zancen faɗace-faɗace tsakaninsu. Har yanzu ni ina da
tunanin
tunanin cewa waɗannan mutane wanda suke shirin su gogayya da APC suna nan suna shirye-shiryensu. Hankalinsu ya koma kan waɗannan mutane.
Yanzu zancen kuɗi a siyasa a Najeriya a halin da ake ciki a yanzu zai yi wahala ta yi tasiri.
Ni ban san dalilin ku ba. Shi ma yayan siyasa Usmanu ya ce kuɗi ba da wani tasiri. Ni kuma na san cewa babu yadda za a tafi da harkokin siyasa ba da kuɗi ba. Ya kuke ganin cewa ya mai hujjar ka ne? Bari mu je dai.
Shi yanzu ɗan Najeriya idon mage ya ta waye.
Mage ta sha kunu.
Abin da yake buƙata shine in ya zaɓe ka ya gani a ƙasa. Ya gani a ƙasa, ba aljihunsa ba ko aljihunka. Ya gani a ƙasa.
Wajen aiwatar da wasu
ayyuka wanda zai raya ƙasa, ya raya rayuwar jama'a, wanda za a amfana na dogon lokaci. To sai a wayi gari a ga mutane suna koko akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba.
Saboda abin da bature son rai, son
Shi kuma shi kuma yanzu abin da ke faruwa a ƙasashen duniya yanzu kaga rigima da ake yi tsakanin Amurka da Iran ta kawo wahala a ƙasashen duniya gaba ɗaya har da Najeriya. Yanzu akwai wahala sosai, mutane suna shan wahala musamman gurin abubuwan rayuwa. Saboda haka a mai da hankali kan waɗannan abubuwan shine mafitan mu yanzu a Najeriya. Kana iya zuwa da kuɗi ranar zaɓe, al'umma su karɓa su yi abin da suke so, saboda maganar gaskiya shi talaka yanzu idonsa ya waye. Ba in ana ma talaka ganin za a bashi ainihin magi ko makaroni ya je ya kaɗa a sai kuri'ansa, to gaskiya a sake shiri.
To yanzu kana sakonka da wajen jam'iyyar APC ne?
Eh.
Su sake shiri.
Haka.
To ai su ma jam'iyyar adawa an zarge su a wancan shekara ta 2023 da raba kayan abincin. Kamar a Katsina babu jam'iyyar da bata ba da wani abu ba.
Eh to.
So ba jam'iyyar mai riƙe mulki kawai ta raba taliya ba. Har ana ce musu wai mutum ya ci taliyar ƙarshe. Ai
Ai ka san ita zancen
Wadda ta ci zaɓe shi yasa aka fi mai da hankali a kanta.
Yawwa. Abin da yasa ni kawo wannan misali shine ka san maganar da muka yi a yanzu muna magana ne akan kuɗaɗe wanda ake faɗa kuma an cire su ne don a yi zaɓe da su.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Shi yasa nake cewa yanzu waɗannan kuɗaɗen ba lallai su yi tasiri ba. Shi yasa na kawo misalin abubuwan da suka faru a baya. Masha Allah.
To bari mu je wajen abokin aiki na Ibrahim Shaibu domin na ga ya ko yana saboda na farko dai ya kamata dai ka ɗan ce wani abu a dukkan abubuwan da suka faɗa kafin mu ci gaba.
Salamu alaikum masu kallon mu.
Wa alaikum salam.
Magana dai akan abin da ya kawo matsala tsakanin gwamnoni da ke ƙarƙashin jam'iyyar APC har aka samu yunƙuri na a kifar da jagorancin shugaba Uzodinma Hope daga kan kujeransa, har aka yi ƙoƙarin musamman gwamnan jihar Ogun da gwamnan jihar Kwara, su ne ainihin suka yi spearheading, wato suka yi jagorancin ganin cewa an kifar da shi, ɗaya daga cikinsu ya hawa kan wannan ƙungiya.
Shugaban Hope.
Kuma duka akan maganan kuɗi ne da aka cire a ƙarƙashin tuta, a ƙarƙashin ƙaddamar da manufan abin da ake kira Renewed Hope Initiative, wato shiri da aka yi na tabbatar da gudanar da harkan yaƙin neman dawowan shugaba Ahmad Tinubu kan mulkinsa. To kamar yadda dukan ku nan kuka nuna, lalle lalle dama shi kuɗi dole ne a yi amfani da shi a harkar siyasa. Babu yadda za a yi ka gudanar da harkar siyasa duk duniyan nan ba tare da an yi amfani da kuɗi ba. Amma magana a ce zargi ne, bai yiwuwa. In ma zargi ne, to zargi ne mai tushe, saboda kafofin yaɗa labarai da dama sun ɗauki wannan bayani. Kuma ni na tabbatar cewa kafofin yaɗa labarai ba sa ɗaukan bayani idan ba su da madafa. Saboda haka maganan kuɗi akwai shi, amma babban abin da ya fi da ya dami 'yan Najeriya ba wai shin akwai kuɗin nan ko babu ba, a'a, ina aka samo su. Saboda su jam'iyyu idan aka tashi harkar neman zaɓe akan kira masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyya da na ƙasa da na waje domin su haɗa, me ake cewa, ƙarfi da ƙarfe, a haɗa a nemi kuɗin da jam'iyya za su yi ƙoƙarin su. To su 'yan Najeriya abin da yake suke kawo zarge-zarge haka shine sun san an yi ta cin basussuka. Tun daga gwamnatin na tawo zuwa yau an ɗauki mahaukatan basussuka daga ƙungiyoyi na ƙasan waje da ƙungiyoyi na cikin gida, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba. Akwai wanda suke haɗa kuɗin suke cewa a cikin shekara 3 na kuɗin da aka karɓa bashi An haɗa kusan shekarun da Buhari ya yi a mulki har da na wani wanda ya gada ya zo ya karɓa daga hannunsa, ba a kai kuɗin da wannan gwamnati ta karɓa a bashi a cikin wannan shekara 3 ba. Sai suna ganin, suna tunanin, to a nan ne zarge-zarge zai ke zuwa, suna tunanin ko kila a cikin wayannan kuɗaɗen ne ake cire kuɗin zaɓe, saboda haramun ne gwamnati mai ci ta yi amfani da kuɗin al'umma ta gudanar da zaɓenta. To shine abin da yake damun 'yan Najeriya, suna so su san ta ina aka samu wannan kuɗi na gudanar da Renewed Hope. Ai in kana bin kafafen sada ya me ake cewa zumunta da dama, zaka ga ko da nan kafin shigo, don gaskiya ban san zan participate a wannan hiran ba, na ga inda ake sa manyan kuɗaɗe a envelope da hoton APC da hoton shugaban ƙasa, manyan kuɗaɗe wanda da wuya irin wannan. Ni tun daga na huɗu na ga wannan abu na ce to ba arewa ba ne, dan a arewa ne za a je a dafa mana abinci ne a sa take away packet a ba mu, an gama da mu.
A to ai mu ne mu ne muke nuna yunwa.
An gama da mu. Amma wannan manya-manyan kuɗaɗe ne, ina gaya maka, manya-manya na fita hankali. Allah ne kaɗai san yawan kuɗaɗen, kuma naira 1000 ne ake raba su. Ka fahimta ko? To kaga lalle lalle dole ya amfani da kuɗi, amma kuma ina ganin abun kunya ne a ce gwamnati ta fito ƙuru-ƙuru a bainin jama'a ana irin wani al'amura domin a jawo kan hankulan mutane, bayan al'umman nan su ɗin nan ba daɗin mulkin nan suke ba, saboda ba taɓa samun zamani da talakan Najeriya yake fama. A Hausawa suna cewa wayo ni Allah ko mene?
Oni yasu.
Oni yasu, hannaye a kaya ana yawa ba san inda Hannun kakani kaye ba.
Halin kakanika yi.
Yau yanzu hakan nan wayanda suka saba cin abinci sau biyu, ai dama an riga samu wahala. Gaskiya ba wannan gwamnati ta samu halin da muke ciki, tsakani da Allah ba ita bace.
A'a, ba ita ta soma ba za ka ce.
Ba ita ta soma ba, eh. Amma ita ya ƙara tsananta ne. Tun ana ci sau uku daga gwamnatocin baya aka dawo ana ci sau biyu. To yanzu masu ci sau biyun sun dawo suna ci sau ɗaya. Na yi na akwai wata mata an mutu an bar mata, na taɓa hirar nan da kai, an mutu an bar mata marayu a hannunta. Sai ta dafa musu abinci tuwo, ta sa musu man gyaɗa, a ɗan zuba gishiri ko magi a ciki, sau ɗaya ake ci. Sai wani yake tambaya ta, haba ke ko kaza kaza, ce a ina biyan kuɗin makarantarsu, ina biyan haya, in na ce za mu buɗe ciki mai ta tura abinci a ci sau biyu, a ci sau uku, kai da kake tambaya na kana ci sau biyu sau uku? Dole ne we have to make provision a cikin domin in iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yan nan, in iya biyan haya. To yau yanzu a nan inda ni a ofis ina na san akwai wanda sun daina hawa motocinsu saboda ba su iya siyan mai da za su sa a motoci su ga tun daga gidajen su zo aiki su koma. Sun yi lissafi sun ga cewa zai fi musu sauƙi su shiga motar haya su zo ofis su koma. Har yanzu ba wadatar da ƙasar nan da wutar lantarki ba. Da wutar lantarki, Allah ya ba mu matasa masu ƙarfin jika, masu me ake creativity, masu hazaƙa, da in dai zaka ba su wutan, wasu aikin baba suke yi, wasu suna wasu abubuwa da ya shafi wuta, wasu suna welding da sauransu, wasu teloli ne. Inda suna samun wuta akai akai, to za su juya kai ma ba su damu da abin da gwamnati yake ba, za su bar kowane shugaba da shi da Allah da ya yi shi. To yau ba wuta, ba mai petrol, duk wani abu da ya sauƙaƙa rayuwar al'umma yanzu ya tsananta. Sannan kuma gashi an fito da manyan kuɗaɗe ana ƙoƙarin a siyi mutuncin fasin, me zan ce ne, humanity ɗin mutane domin a ƙara dawowa da gwamnati. To su gwamnonin da kansu da suke wannan hayaniya akan wannan kuɗi kaza, wannan kuɗi kaza, su da kansu wasu su ba su da tabbacin za su dawo, saboda sun san yadda jama'a suke, me ake ce, riƙe da su a zuci. To a ta halin gaskiya ni abin da zan ce game da wannan maganan rikicin tsakanin gwamnonin ƙarƙashin APC, ni ba shine ma abin damuwa yanzu ba. Ban san ma me yasa ya zama abin damuwa ba, ko ba gaskiya ba ne ba, saboda wannan su ya shafa. Amma menene gwamnatin take yi, take tunanin har tana da fuskar da za ta zo ta kashe kuɗi al'umma su ƙara zaɓenta su dawo kan mulki? Shine abin dubawa. Don kamar yadda Alhaji ya faɗa a nan, me naira biliyan 200 a gurin wayannan mutane? Biliyan, ai wallahi kamar yadda ya faɗa, ko biliyan 25 a gurin wani, wani ma zai iya kashe biyar ɗin wannan domin ya tabbatar ya kawo jiya ba tare da ya samu wannan tallafawa daga gurin inda ake tunanin su suka bashi ba. Ka fahimta ai? So saboda haka kawai abin kira shine su dawo su yi tunani, su daina, su tabbatar cewa ayyukan da suka yi shine zai ƙara dawowa da su. In sun yi abin da ya dace, ko ba su kashe ko kwabo ba, za a ce su dawo su maimaita. Ko ba su kashe ko kwabo ba, ko ba komai. Yanzu a ce na ta ganin wani irin clip da ake yawo, wata yarinya ta nuna primary health care ɗin garin su. Garin nan kuma ba ƙauye ba ne, ba ƙauye ba ne. Ka san akwai village, akwai hamlet ko? Akwai village ko?
Sannan akwai cities. To tsakanin city da village akwai abin da ake kira su abin semi urban, shine kaman garurukan da su ba ƙauyuka ba da kuma ba birane ba ne. A nan ne ta je ta ɗauki primary health care ɗin garin su, yanda ka san akulkin kaza haka gurin da yake. Sannan akwai gwamnati mai ci. Saboda Allah ba ina jin a cikin garin Abuja nan ne ba ko a cikin garin Abuja irin wannan outskirt ɗin nan ne. Abun kunya ne, kai baka wadatar da mutanenka da ruwan sha ba, babu wutar lantarki, kai baka makarantu. Yanzu haka nan yawanci ko malaman da suke koyarwa a primary school na gwamnati da yawa 'ya'yansu ba sa zuwa irin wayannan makarantun da su suke koyarwa, saboda sun san ba abu almara na ban san na Abuja ba, amma jihohi dai kam babu. So babu wani hujja da za a tsaya ana hayaniya akan an raba kuɗi, a ba raba kuɗi ba, a ina ka samu kuɗi. Duk wannan ba batu ba ne ni a gurina. Batun shine kawai su ƙara duba manufansu, su ƙara duba manufansu inda suka lalata, su san yanzu tunda suna manufansu dawo ko me za mu zo mu gyara domin al'umma su bi mu. In ma ya kama su ba da haƙuri su fara gyaran yanzu, to ai kuma abin da ya sa ni bana duba wai APC ne kaɗai haka, wani irin halayya ne na duka 'yan siyasar Najeriya. Yau idan ba APC ba ne wata gwamnati ta zo, kila sai mun zanna mun ƙara ɗora hannu a kamuna ce kai da mun sani kaza ne. Abubuwan da yake faruwa a Najeriya ke sai an kushe wannan gwamnati ana ganin canji ake nema, in wannan ta zo sai tafi wancan mu. So kawai mu fatan mu ba wane ne zai mulke mu ba, amma da wani manufa za a zo. Za a zo da nufa dan Allah da Annabi domin a yi mulki domin mulki, ko za a zo ne a yi mulki domin tara abin duniya?
To ka magana ne babba da kai. Bari dawo kan Usman Yahaya, domin wannan magana da kai na ta yi ma mutane aiki domin kyautata rayuwarsu da kare mutuncinsu da aiwatar da shi, ya sanya ma da ya ji caccaka ya mai yawa, ya fito fili yana ma gwamnoni gori cewa ya ninka musu kuɗi har wajen kashi 3.
Kashi 3 ya ce.
Domin kaga kenan na farko ko ba komai ya yarda cewa eh, mutane suna cikin wani hali. Amma abin da yake faruwa shine 'ya'yan jam'iyyar APC yawancin sun kan tambaya su ba halin da jama'a ne suke ciki yake damun su ba. Kawai su tudu sun haye sun ta kana ta kulli, uban kowa ma ya je ya san yadda zai yi. A kuma sai nake ganin cewa ni irin wayan a fahimta ta kenan, ina ga cewa anya wa'annan 'ya'yan jam'iyya ne da suke son jam'iyyar APC ta kai bantata. Ya kamata a ce suna jawo hankalin masu riƙe da ragamar mulki, su sa su a hanya, ce ga kurakuran da aka samu a yi gyara, kuma gyara kayan ka ba zai taɓa zo a sauke maza ba raba ba. Usman ya na ba sani kuna duban irin waɗannan maganganun irin na Tinubu da yake magwamnonin nan da kuma irin halin da jama'a suke ciki, domin a gudu tare a tsira tare, domin idan mutane suka ji daɗi, ba maganar jam'iyyar ɗan APC ba ne, kowa ma zai ji daɗi. In aka sha wuya kuma kowa zai, kamar yadda yanzu kowa ke ɗanɗana kuransu. Ban sani ba kai ya kake duban abin in za a tambaye ka a matsayinka na ɗan Najeriya, ba ma ɗan jam'iyyar APC ba, matsayin ɗan Najeriya, da kuma irin abubuwan da kake ji ake faɗa da kuma wa'ancan maganganu na shugaba Ahmed Bola Tinubu da yake faɗa ma gwamnoni, domin wallahi yanzu duk in an taso da rigima akan Bola Ahmed Tinubu ake karewa. Kana ganin wannan an mishi adalci?
Ba mashi ba. Salamu alaikum. Abinda zaka duba ka gani a nan shine, shin menene yake kawo irin wannan matsin da ake ciki a cikin ƙasa? Shin da shugaba Tinubu ya zo ya ɗauki wasu matakai don ya rage wannan matsin da ake ciki a cikin ƙasa? Shin wannan abubuwan da ya kawo suna ɗan haifar wa ɗa mai ido ta wani gurin ko duka ko ta ina? Abin da nake so nan sai mu duba tarihin ƙasar nan tamu. Ban ce mu koma ta lokacin sahabbai ba, na ce mu Najeriya a lokacin da take da lokacin da aka fara, daga lokacin da Babangida, shugaba Babangida ya kawo abin da ake cewa austerity measure. Tun daga nan mu mun taso, zaka je Tolerance, zaka je Kingsway, zaka sai Leventis, zaka je ka sai abubuwa, komai ka saya na Turai ne ma.
UTC.
UTC. Ko me zaka je, komai da ka gani daga waje ake kawo shi, muna bamu, muna sha, muna komai. Ƙasar nan mun zo mun samu Najeriya a lokacin nan ana biyan albashi, mutane suna gaba shi ne kuɗin da muka samu na Najeriya lokacin da aka samu, lokacin da yake muna cikin zamanin jahiliya a cikin mulkin Najeriya. Sai aka ce Najeriya kuɗi ya mata yawa. Me ya kamata a yi?
Lokacin Gowon ke.
Yawa, me ya kamata yi? A ƙara albashin ma'aikaci.
Udoji.
Sai aka shigo aka yi Udoji, aka yi Adebo.
Adebo, eh, Adebo.
Adebo aka yi, aka yi Udoji.
Na farko, sai Udoji.
Daga nan sai aka shigo Kawasaki, wannan mashin ne duk malamin makaranta za a bashi arrears zai je su. To wannan kuɗaɗen da aka cire kuɗaɗe ne na cikin ƙasar mu Wanda a daidai lokacin da aka ce muna da kuɗi da yawa, akwai wata ƙasa a Turai, Norway, su ma mai ne suka samu, sai suka buɗe abin da ake cewa sovereign fund, suka tara wani kuɗi na ita ƙasar ne, za a saka kuɗin nan cikin abubuwan da za su taimaka wa ƙasa.
Labari ne.
Duk wani ɗan ƙasa yana da hannu a cikin wannan jarin da ƙasa ta ajiye.
Abu Mai kama da PTF ɗin.
Yawa, aka zo aka yi wannan, sai jama'a suka fara samun. Har gobe ba ɗan ƙasar da ke biyan kuɗin makaranta, ba ɗan ƙasar da ke zuwa asibiti ya biya.
Kenan.
Yes, da kuma irin wannan kuɗin da muka yi Udoji da Adebo ne da shi. Bayan a sannan ana ganin tafiya ta ƙara, muka ga wasu kuɗin sun ƙara, sai muka ce bari mu zo mu tsalle-tsalle a cikin Najeriya. Shine aka yi Festac 77 lokacin Obasanjo. To maimakon mu zauna mu ga menene abin da muke da shi, me muka ƙara na wutar lantarki, me muka ƙara na makarantu, me muka a daidai lokacin na aka fito da UPE.
Universal Basic Education.
Ba tare da an gyara makarantun, an kawo abubuwan da za su yi ba. Tun daga kan UPE shine ilimi ya taɓarɓare a ƙasar nan, domin yaran da aka saka UPE an kawo an shiga wato wajen sa uku sa huɗu, ba tare da an samu secondary school wanda za su yaran da za su shiga ba. In kuma ka samu university ma, ba za su iya ɗaukan yaran da za su fito ba. To shine muke tafiya har yanzu nan. Sai aka zo tafiya na har lokacin da shugaba Tinubu ya karɓi mulki. Tun lokacin dan yanzu ina son in fito ne ba tare da kan jam'iyya ba, a yi shi ɗan Najeriya ya san cewa ga abin da ake ciki. A da can da muke su karɓan wancan kayan, kana cin shinkafa Uncle Ben's, kana cin daɗi ne ko kana shiga rami ne da kanka?
Rami ne ga shiga.
Domin da muna ganin akwai shinkafa Kilaki, akwai yar Kano, akwai Kowace muna samu lokacin.
Ba kai gadi.
Daga nan sai aka zo daidai lokacin 83, sai aka ce shinkafa ma kwata-kwata shigo da ita za a yi. Akwai shinkafa da aka kawo mana Najeriya, sai a wanke ta da Omo.
Eh, da ka zo so gidan sai ka Saboda wari.
Saboda haka duk wani abu duk wani abu da ake a Najeriya an daina. Noma ta lalace. Lokacin Buhari da ya zo, Allah ya taɓa zuciyarsa wani, sai ya ce a daina shigo da abubuwan nan, sai shinkafa, sai noma ya miƙe, sai aka samu ci gaba. To babban macijin da yake saran ɗan Najeriya a kowane lokaci, hanyar ɗaya ce muke samun kuɗi, shine shigo da mai. Sannan kuma sai muka samu wasu tsiraru a cikin Najeriya wanda duka dukansu ba su wuce cikin cokali ba, su ne suke karɓar wani abu da ake kira subsidy. Kai talaka sai a ce maka kar ka damu, za ka sai mai kaza. Muna hira na ce ko za a sai mai a lokacin, ko za a sai mai 2,000, in ana ba da subsidy fa sai an ci gaba da wahala. Bola Tinubu ya ce na cire subsidy. Daga cikin nasarar subsidy nan da ya yi shine aka samu extra kuɗaɗen da ake ba wa 'yan gwamnonin da yake musu gori da shi. To amma dama tunda mu abin da muka ɗauka ci gaba a ƙasar nan shine a ce an sayo wani mota, an ba wani mashin, an yi titi inda za a nuna mutane a yi titin 10,000, a ce kuma a miliyan 100 aka yi shi. Duk wannan talaka shi abin da yake so, wani ya yi kaza. Makarantunku babu, yara ku su karatu babu. A tabbatar ka duba abin takaici, abin da ake ciki ba, wato ba ma arewacin Najeriya ba, hatta kudancin Najeriya, abin da ake kira out of school children
yana karuwa.
Duk wannan iskancin da ake a Najeriya, jahilci ne ke kawo shi.
Haka ne.
Mai ilimi ba sai ka zo kana ce mashi zaɓuwa nan baka kaza ba, wallahi duk lalacewar ya san cewa ya kamata a wani abu. To Najeriya dukkan mu, da ni da kai da ku duka da muke zaune a nan, wanda yawancin mu mun yi karatu ne kusan a kyauta, mun zo yanzu mataye ba sa dama su shiga. So abin da nake gani, dole ne mu yanke komai, mu duba cire subsidy nan ya taimaka an samu kuɗaɗe an bayar. Su kuma mutanenmu ya kamata su san cewa kuɗin da aka ba gwamnonin duka duka wanda yake ko a wace jam'iyya kake gwamna, an sa inda ana baka ₦10,000, yanzu ana baka ₦30,000, me ya kamata kai? Sai ka gyara ilimi. Dan ka gyara ilimi, ka ga me ya kamata kai a asibiti, me ya kamata kai a sauran abubuwan da talakawa za su ce sun ji sun gode. To ni ina kiran talakawa mu koma mu kama gwamnoninmu. Shugaban kasa, eh, shi ke kula da komai, amma shugaban kasa yana da limit. Gwamna executive ne, federation ake a Najeriya, ana baka kuɗin ka isasshe. Me muka yi, me talakawa mu suka samu? Dan kan cinye lokaci, kamata ya talakan Najeriya ya duba, ya duba, ya ga abin da ya kamata. Su kuma shugabannin su sake daurewa su ga cewa ko me ka tara fa za ka tafi ka bar shi ne, kuma za ka bar shi a zama a useless, ba amfani da yake ciki.
To.
Nawa ne suka rage da rai?
Haka. Abraham Abba Wanaji, kaji inda shi Usman ya, ban sani ba ko za ka yi wani ɗan ƙarin shari'a akan wannan batun da ya faɗa. Dan na ga bakin ka kana ta kaɗa kai, kila kana ganin abin yana shigan ka. Amma ban sani ba ko akwai ƙarin da za ka yi akan wannan takun saka da aka yi tsakanin shugaba Tinubu da gwamnoni. Shi yana ganin cewa ya yi musu komai tun da ya ba su kuɗi, talakawa kuma su ba gwamnonin suke dubawa, shi shugaban ƙasa suke dubawa.
Ba gwamnonin su. Shi kuma yana ce a'a, gaskiyar magana cewa akwai sake wai da sake wai an bai kaza mai kaza an ba shi kafa. Yace akwai sake lale.
Ai kaga matsalan da ake samu a ƙasar nan, duk wanda ya samu matsala da matan shi a wannan lokacin da muke ciki, sai ma ya ce maka wai Bola Tinubu ne. Wanda ma matan shi bata yi mai miya mai daɗi ba, zai ce ai Bola Tinubu ne.
Bola
Saboda haka abin da wanda aka koro ɗan shi a makaranta zai ce ma wannan aka shiga moto, wani ya ce wannan Bola Tinubu, wannan Bola Tinubu, Allah dai na ce a'a.
Wanda aka koro ɗansa a makaranta. Bola Tinubu ne.
Rage.
A'a, ka yi hankuri. To me hankuri? To kaga matsalan da ake ciki shine shi shugaba duk lokacin da ake zagi ya fi shan zagi, ya fi shan makan. Saboda haka kira muke da mutane a tuna, kaga kaman inda ce muna iya riƙe 'yan majalisunmu, muna iya riƙe ciyamominmu, muna iya riƙe, kaga kamar yanzu ba AMAC muke ba, ba AMAC muke ba.
Ƙwarai kuwa.
To an yi zaɓe nan da wata 2 ko wata 3 da suka wuce ko? To abin nan ya nuna kanshi.
Cewa
A lokacin nan an nuna cewa mutanen sun nuna cewa mun waye, mun kuma san me yake damun mu. A nan AMAC dai nan akwai inda aka je, sai mutanen suka ce ya ce mana zai yi kaza a wa'adin shi na fari, kuma ya yi mana hanyoyi, ya zo ya ba mu tallafi, ya zo ya yi kaza. Sai muka koma, sai muka je, to mu muna bin mu ji duka area councils, sai muka je Gwagwalada. To Gwagwalada nan ne muka je muka ji uwar bare, nan ne muka ga har ana so a duke shi chairman da ke wannan kujerar. Din menene? Kawai zuwan shi gurin zaɓe da gurin kada ƙuri'a, aka ce mu ba ma yi, mu ba ma yi. To kaga mutane, kamar inda shi ba Allah na ce, mutane fa sun fara ganewa cewa wai shin ba komai ne yake rataye kan gwamna, kan shugaban kasa ba. Ba komai ne kawai din ka tattaro tsayen kai ka ce wai ai gwamna ai shugaba ne. Mu koma mu duba gwamnonin nan da yawan su yanzu, in ka koma jihohinsu nan, jihohi da yawan ka je, wallahi in ka ga abin da suke ma ciyamomin su, sun riƙe duka nan. Fa shugaban kasa ya ce ciyamomin nan ina so in ba su wa'adinsu a hannunsu.
Suka ƙi yadda.
Hakkokinsu a hannu.
Komansu a hannunsu, su za su don gwamnati fa
Kila ko da an sauƙi.
Rage.
Gwamnatin nan daga ƙasa take.
Ko kwalbata suka bayar an rage.
Gwamnati da ƙasa take. To yanzu ka duba nan ba Abuja muke ba, ka duba ciyamomin nan na six area council ɗin nan, duk yanzu duk yi dai duk tsiyan Wike, wallahi yana ba su Yana ba su allocation.
Yana ba su allocation.
To amma ka je ka duba abin da jiha din, shi gwamna shi ya kawo ni, gwamna shi ya kawo Malam Ibrahim, shi ya kawo abin nan, shi ya kawo Malam.
Jiha.
To ya za mu iya ma mu ce yau wai mu tsaya mu zo gidan ma rediyo mu ce wai gwamna bai bamu ba? Saboda ana baka kuɗin, dole ka koma ka kai ma gwamna.
Ka sa hannu.
Sai ka ma sa hannu. To ma iya ne sai ce to kai yanzu menene matsalanka, me kake so? To me aka yi? Kaga shine muke cewa mu a kungiyance muna cewa ba wai kawai komai ne za a zage shugaban kasa ba. Mu duba gwamnoni, mu duba 'yan majalisu. Nan naga an raka wani dan majalisa dan Zamfara ya zo gida, bai taba zuwa tun da aka zaɓe shi, bai ƙara koma gida ba.
To kila saboda rashin tsaro.
Ha, to mutane nawa suke zuwa?
A Zamfara suke koma gida.
Mutane Zamfara mutane nawa suke koma gida?
Wakilin Kenan.
Akwai wanda yan majalisu ne, yan
Ɗan iska ne.
Ba
Borno.
Kuma suna iya zuwa, me yasa shi bai
To ka duba nan Borno, nan mu duba Ndume ne. Wane ne kai ina ne akwai tashin hankali a Borno kamar
Da wuce
Amma yana zuwa gida.
Amma duk lokaci sai ka gan shi a gida.
Sun biyo shi nan ma.
Sun biyo shi kuma.
Yana musu.
Ko ba gaskiya ba? Saboda haka
Ni dan gurin ne kuma na san yadda yake gurin mutane. Duk da dai ni ba ɗan Southern Borno bane.
Saboda haka abin da muke cewa, ka a zage gwamna, ka a zage shugaban kasa. Nan ba suna karyata kuɗin da suke so su raba ba. Sun nuna cewa talakoki ne, mutane ne wanda ba san arziki ba. Saboda menene arziki? Ba wai kawai ka tara dukiyan jama'a ba.
Ba shine
Ba shine arziki ba.
Rayuwar wa ka taba.
Ka taba wannan, ka taba wannan, ka taba wannan, ka taba Shine impact.
Ka yi impacting rayuwar mutane.
Kafin mu shigo wannan gurin muna magana, sai shi
Usman
Malam Usman ya ce wani abu, ya yi magana, ya ce ya komar da lokacin da aka fara wannan tafiya har aka zo wannan lokacin, me yasa aka dinga wahalar nan? Saboda menene? Ba ma tambaya. Saboda wannan irin zaman in ba yanzu ba ne, a nan da wasu shekara 10 da suka wuce Ba a kama, sai dai a kama ka kafin ma ka kai ƙarƙashin, kafin ka koma kasan benin nan, sai dai ka ga an zo an ce me kace.
Sai a kama.
To kowa na daddare fada.
Gaskiya ne.
Saboda haka lokaci ne yayi sai mun tambaye gwamnonin nan, sai mun tambaye su, wai shin an baka kuɗi kaza tun lokacin da ka zo, tun har yanzu me kai da shi? Nan mun ga kaza, mun ga Flyover da ba ruwa, ba rafi.
Sun yi flyover mana. A wannan rafi.
To ba mugunta bane.
Wannan Karin magana ne na 'yan kudu.
To ba mugunta bane, kayan mutane flyover inda Eh, ba ruwa,
Sun ce za su flyover ko za su amma sun zo Abuja sun ga flyover ba.
Ba ilimi, ba asibiti.
Eh? Ba asibiti. Ka je kana flyover, me za a yi da flyover?
Burgewa.
To me aka yi? Kaga sun nuna cewa ba duk mutane suke ba. Kuma sai mutanen nan sun tashi, inda Bature ne ce "Government of the people, by the people and for the people."
For
Sai lokacin da shi ƙaramin mutum irina ya tashi ya ce, wai shin wannan gwamnatin ba din ni ba ne?
Kwarai, ba ni na kawo ta ba.
Ba ni na kawo ta ba ne? Eh, saboda haka yana rataye a wuyanmu a duk inda muke. Allah ya taimaka, Turawa sun kawo mana yanan gizo, sun kawo mana wayoyi. Duk inda kake ka faɗe ta. Duk inda kake, inda ka ga gwamnan ka bai ba, ka faɗe ta. Inda ka ga ɗan majalisar ka bai. Yau ba ga wayan sun fito ba, ana yanzu muna maganan Aduda ko sanata ne ko? Yanzu wayansu sun fara kawo kurakuran shi da yasa Za su yi takara da shi, ko ba gaskiya ba ne?
Za su takara da shi.
An kawo wani shi mai neman House of Rep Mika, an kawo kurakuran shi. Kaga shine jam'iyya, shine siyasa. Saboda haka kira muke da duk wani lokaci yayi, lokaci yayi kowa ya tashi.
Talaka ya san mai.
Talaka ya san, ba wai kawai a zo ka karɓa ka ci, ka karɓa zanin nan ka ɗaura ko ki ɗaura, amma menene?
Zanin roban.
Ko na ƙarfe Ko na ƙarfe
Ko na katako ne.
Ɗaura,
ne.
Ko na katako ne ta ɗaura.
wallahi ka ɗaura. Amma in lokacin nan yayi, ka san menene mahimmancin wannan
Ka yi zaɓe wanda ka ga ya ma
Ya
katin da ke hannun.
An ce fa bakin da ya ci fa ido kan ji kunya.
Aha. Ai, to,
Ba kayan ka aka baka ba, ba naka bane.
Ah?
Da kenan, yanzu an ji an da ku.
Yawwa.
Ba kayan ka bane.
Abin da Husaini ko zai kara mana kafin mu koma wajen Malam Ibrahim, mai an ce wai Malam Ibrahim mai gani har nesa.
Wato Malam Abdullahi, ai ita a Najeriya, ka ce za mu yi magana ne a matsayin na 'yan Najeriya.
Masu gani.
Eh, Najeriya ba.
Wato shugabanni a ƙasar nan a kowane lokaci zaka in ka lura zaka fahimta akan cewa al'amarin su kaman kacici kacici ne. Wato babu wani ainihin policy wanda za a ɗauka ta kai ƙarshe. Kaga misali kamar wannan gwamnati, daga ranar da ya sa kafa a office, daga ranar ya yi missing point ɗin.
Ban gane ba.
Yes, wato ma'ana wannan ita subsidy ita ce tallafi da ake ma gangan mai a ƙasar nan. Mun san cewa akwai waɗansu da suke sama da faɗi da shi, amma kafin a cire subsidy galibanmu muna ganin ai ba mu amfana da ita. Amma da zaran an zarge shi, daga wannan rana yanayin
Abin da ya faru kenan ai.
Yanayin rayuwa a ƙasar nan ta canza.
To me ya kawo haka? Saboda cire subsidy?
Saboda dama ai wannan subsidy din shi yasa, domin muna running monolithic economy ne, wato economy ɗinmu wato kafi ɗaya ne. Ba mu da kamfanoni, ba mu da yadda muke generating revenue in ba sai da gangan man nan ba. So wannan gangan, wannan mai din ita ce ainihin kaman
Ruhin tafiyar da tattalin arzikin ƙasa.
Na ƙasa. So duk abin da ya taɓa mai ya shafi komai, kayan masarufi ne, duk abin da ka sani a rayuwa. Shi yasa Shi ne kuma abin da ya faru.
Shi ne kuma abin da ya faru.
Amma kana iya tunawa wasu sun ce a wasu ƙasashe da aka yi irin wannan, sai da aka saki wasu matakai na samar da wasu abubuwa.
Shi ne zan kai ka, yadda zan kai ka kenan, ka gane?
Yawa, kamar PTF lokacin Abacha.
Akwai abubuwa da a wasu ƙasashe ake kira cushioning effect.
Yawa.
Abubuwa wanda za a yi, wanda sai an kaddamar da su, sai sun jure, sai a zarge wannan subsidy saboda kada talaka ya sha wahala. To shi yasa har yanzu kaga yau ko da miliyan biliyan nawa ne aka ɗauka aka ba gwamnoni, ba za ta wadata ba, saboda already an riga an bar layi, an saki layi tun daga farko. Ai in ka je wa'insu jihohin ko a wa'insu local government, in ka je, kamar yadda magabata sun riga sun faɗi maganar nan, akwai ayyuka da shugabanni sun yi ai. Amma da in ana sayan block ₦2 ne.
Yanzu fa?
Yanzu 2,000 ne ake sayan ta. So yanzu kuɗin ne ba ta da daraja, suna kawai take da shi. Da ta shiga hannunka, ka shiga kasuwa, za ta watse. So shi yasa kaga in za a zauna a zauna a tebur, shugabanni su zauna, sannan a samun ainihin policy wanda za a tafi da ta a ƙasar nan, wanda wannan policy din should be ainihin driving by ainihin target na shi zamanto wato talakawa su ne su zamanto focal point na wannan policy din. In ba haka za a yi ba, ko ya duk inda aka je aka samu kuɗi, ai ya faɗa gwamnatin nan ta ci basussuka.
Tana ma cikin ci.
Kuma har yanzu ana nan ana kan ci.
Yanzu haka shekaran jiya an ce akwai bashin da za a je karɓa na naira na dala biliyan 12.2, amma ana so ne Senate ya approving wannan kuɗin daidai lokacin saura wata 6 kafin a fara zaɓe.
To ka gani kuɗaɗen haka ba ina suke tafiya?
A jaridu ne, jaridu sun ɗauki.
Yanzu ku kun shaida akan cewa shugaban kasa yana ba da kuɗin, yana ba gwamnati kuɗaɗen nan, ko ba haka ba? Amma ba za ta wadata ba saboda an riga an saki layi tun daga farko.
To shi Wato dangantaka, dama dangantaka da ke tsakanin ɗan ƙasa da gwamnati shine tallafi.
Masha Allah.
Shine tallafi. Hakkin ɗan ƙasa ne gwamnati je ta nemo abubuwan more rayuwa ma ɗan ƙasanta, ta yi subsidizing farashi. Shi yasa muka samu zuwa makaranta kusan kyauta a zamaninmu. Shi yasa da Alhaji yake cewa ana shiga Kingsway, ana shiga Chellarams, ana shiga Leventis, ana sayan abu cikin sauƙi. Duk tallafi has always been there, kuma right ne na ɗan ƙasa. Kai kuma me hakkin ka kanka, hakkin ƙasa a kanka? Biyan harajinka a lokacin da ya kamata, ka samu ilimi, ka samu ilimi, ka zo ka bauta wa ƙasanka. Ka fahimta ko? To ko da kuke magana Abacha da PTF da kaza kaza, ai ko lokacin Abacha ba ce an sauke tallafi ba. Wannan idea ne na roron kuɗin da muke samu a harkar mai, me kuma za mu yi da shi ne aka ce to a riƙa sa ko naira Kashi 2, yawa.
Ya ɗan ƙara kuɗin ne.
Shi ne.
Ya ɗan ƙara kuɗin ne sai aka cire.
Amma babu ƙasan da ba ta tallafa wa 'yan ƙasanta. Is a necessary right na citizen ɗin ƙasa. Dama shi ne babban dangantaka tsakanin ɗan ƙasa da gwamnati, shi a tallafa ma ɗan ƙasa. Ai da ana da wannan tallafin, duk satan da shugabanni suke yi, wallahi tallahi ba zai damu talakan ƙasa ba. Akalla shi dai zai kai ɗansa asibiti, za a ɗauki magunguna a bashi, a mai allura, ya dawo gida, bai wuce kila ya siyi kati ba. Ka fahimta ko? To kana biyan haraji, kana zuwa makaranta, kana biyan ɗan school fees da bai taka kara ya karya ba, kana zuwa asibiti ka siyi kati. Idan gwamnati ta siyo magani, kowane Panadol akan ₦10, kai za a zo a ce kai ka kawo ₦2.
To yanzu bari in gaya ma.
Ka fahimta ko?
Panadol.
Idan ka zo ka ce ka cire kuma tallafin da ka sai na ke ka san su waye suka ba da idea din tallafi a maganar subsidy ɗin nan? Ƙasashe ne da dama da aka ba mu, Turawa da suka ba mu mulkin kai, suka ba mu mulkin kai politically, amma economically suna riƙe da Gwala, sorry, suna riƙe da, na manta, suna riƙe da ainihin jijiyoyin mu.
suna riƙe da shi.
Ka fahimta ko? Akwai kungiyoyi da ake kira Bretton Woods.
Babban jijiya kuwa.
Kana ji na ko? Akwai kungiyoyi da ake kira Bretton Woods Institution, wanda su ne suke wannan tsare-tsaren mu shugabannin mu, domin idan suka yi to nan ne za su riƙe ainihin jijiyoyin economy, suna juya mu. Su ne su World Bank, su ne su IMF, International Monetary Fund da sauransu, da su Paris Club, su London Club.
Masha Allah.
Bretton Woods Institution su ne tsari ne nasu, ba dan su kyautata maka ba, domin idan baka yi hakan ba, ta wannan ne za su, shi yasa za su baka condition din wannan ba su sace na ɗaya tukuna sai ka karya darajar kuɗin Kuɗin Najeriya, saboda in zaka sayar mana mai, mu san cewa ko $10 muka baka ya yi daidai da ₦1,000 na kasanka.
Najeriya.
Ka fahimta ai?
Haka ne.
So tsari ne ba namu ba, tsari ne na wayanda har yanzu suke riƙe da independence mu. We only have the political independence. Muna da inci ne kawai na siyasa. Shine kawai, yanzu ba Eh, ba shi.
Na siyasa ma baka da shi. Shi ma baka da shi.
Yawa, ba bature ne shugaban kasan ka ba. Ka fahimta ko? Kai dan uwanka ne shugaban kasan ka.
Indirect rule.
Amma kuma mu yake wa aiki.
Masha Allah.
To saboda haka maganar subsidy hakki ne na ɗan Najeriya, bai kamata a cire ba. Shi yasa duk shekarun bayan nan akwai shi. Shi yasa kuma lokacin zaka ga ɗan ƙanƙanin kuɗin ka ya maka amfani. Ka iya biyan kuɗin ɗan makarantar ka, zaka ɗinka mishi uniform, zaka je asibiti ka ɗauki. Yau wallahi tallahi ina gaya maka, duk faɗin Abuja, duk faɗin Abuja ban da tabbacin cewa akwai dialysis machine a asibitin gwamnati. In kuma akwai, a gaya ma.
That's the area I want to touch quickly.
Okay.
Akwai shi.
Ka ce kana so kai ce wani abu kafin mu je mu
A'a, maganin Panadol ne da yi.
Dan shakata.
Kafin a ce subsidy nan, Panadol, katin Panadol ₦50 ne. Amma yanzu 700 ne a kasuwa. Ka je ka bincika, kati guda.
To ka da kai
To ni quickly abin da zan faɗi din kenan. Kaga yau mun yi zancen cewa da abin da aka cire ana ba gwamnatoci. Sai kawo ta magana a cikin ka ɗauki ƙananan hukumomin da ke cikin Abuja wanda yake kuɗaɗensu suna zuwa gurinsu direct. Yau duk arzikinka, akwai wata jiha ɗaya a Najeriya, Jigawa.
Jigawa.
Gwamnan ya kawo an ba da dialysis free da kuma abin hypertension da kuma diabetes.
Alhamdulillah. To kaga duk irin abin da
Idan ka je asibitocin gwamnati za a yi maka. Ina da abokina wanda yake babba ne, mai kuɗi ne, sai Allah ya jarabci ɗansa da samun wannan ciwon kidney a nan Abuja, wanda kusan in yau ba a yi mashi ba, gobe sai an yi wa yaron. Sama da shekara 3 yaron yana kwance. Duk wata kadararsa ya sayar. Idan kowace rana za ka je ka kai 45,000 a yi maka dialysis, yau an yi, jibi za a ƙara yi, gata za a ƙara kwana ɗaya. So nawa ne a wata?
Sai private.
To wannan abin da nake gani, dialysis ɗinin da kake faɗi, duka duka naira miliyan 100 150 za ta kafa maka shi. Ba local government ba za ta kafa dialysis machine ɗaya, biyu, uku ba.
An kiyaye.
Shi gwamnatin jihar Jigawa to
A kafa a training, a san yadda za a yi. Idan da gaske gwamnati, ita kanta gwamnatin tarayyar yanzu, abin da suka kawo policy nasu da aka yi kenan shine kan cewa duk inda ike dialysis an fara ba da areas, these teaching hospitals wanda za a kai dialysis machine, za a daga taimaka masu neman dialysis. Wannan policy ne na gwamnatin da aka fito da shi kwanan nan.
Allah ya sa tabbata.
Ya tabbata ma, an fara.
Policy, mafi kowa ya rubuta.
An fara yanzu. In ka je irin teaching hospitals nan da suke da su, akwai centers, dan dole ne duk abin da zaka yi, idan ka ga mutum ya kawo wani abu mai dan kyau a faɗa. Shi ministan lafiya na yanzu, Pate, tunda daga inda ya fito ya ga irin abin da ke faruwa.
Gaskiya ne.
To za ka ga cewa akwai wasu asibitoci wanda yake na local government ne ma, primary health care, ana targeting ɗinsu, ana musu gyara na musamman, kuma daga gwamnatin tarayya ne, kuma ya je ya nemo wanda za su riƙa yin wannan aikin ne. To idan aka samu irin wannan, a ce dialysis a taƙaice za a cire wa talaka da irin wannan ciwon diabetes wanda yake kullum sai ka sha, sai na sha, har rayuwar ta kare, kullum sai ka sha magani.
Ga Ciwon kuma yawaita yake yanzu.
To idan aka samu sauƙin maganin nan, talaka ba yanzu ka zo da tari, a ce kullum kana shan metformin, nawa kake sha?
Bai san me.
Sha. A
To ni kiran da nake a gare mu shine gaskiya, kamar yadda ka faɗi, mu yi checking akan mutanen mu, ko me kai ko me aka yi, dai an baka abin da ya kamata kai aiki da shi. Me isa asibitocin mu ba za mu tabbatar cewa waɗannan ciwunan da ke ci mana tuwo a ƙwarya a lalace? In ka je kuma dialysis center, za ka cewa yara ne da kan shekara 25 zuwa 50.
Alhaji, ni sai ka mai da ni ba kauye. Ka san me yasa na ce ma haka? Saboda na ga gwamnatoci sun gagara wannan. Wallahi in ba dan ka faɗa ba, na ɗauka da halin masu suna wajen kusan biliyan 40.
Ina wannan biliyan?
Can you imagine?
Mashin ne.
Gwamnatin jihar Jigawa ta bullo da shi ba kila ma
Can you imagine? Kuma sai ka ji Alhaji bayanin nan da kai.
Wani
Shi wannan ministan shi ne fa 'yan watanni 3 ko 4 zai wuce yake cewa a cikin naira biliyan nawa ne da aka saka mishi, only 32 million Aka yi release.
Miliyan 100 aka release.
To ga policy mai kyau.
To ana wannan
Ina funds ɗin da za a gudanar da aiki?
Primary health care a kowane state ana identifying, wanda aikin state ne da local government, shi yana identifying. Sannan ƙarin magana nan, yanda aka yanke kuɗin local governments ga baki ɗaya, aka hana su operate. Kaga scandal da aka yi kwanakin baya a Kano, gwamna na da wanda ɗan takara ne yanzu, su ne da ƴan uwansa wanda ake ba da kwangilar magani.
Wannan.
Duk wata ana cire kuɗi, ko ya ji abin da ya faru.
Eh, ƙwarai, kamar na ji labarin.
To irin wannan, dan Allah, ina imani, ina hankali a cikin wannan abu? Mata masu ciki wanda ake zuwa awo, muna yara a motoci ake zuwa ake auna su, babu wannan. Kuma mutanen ma'aikatan nan ana nan suna ana biyan su aiki, ba inda za a je su yi aiki.
Allah shi kyauta. To gashi mun ɗauko bayani dalla-dalla, amma yanayin gari ba zai bar mu ci gaba ba. Kuma akwai wani an ce wani garin ya fi gaban ku. Allah mai kowa mai komi mai iko akan komai, ya Shine ya ba mu ishara cewa lallai ya kamata mu daɗe namu ya
Mai kowa mai komi.
Mu tashi.
Kauri saboda yanayin gari.
Tashi ba.
Don haka bari mu a gurguje, bari mu sallama da ku kuma mu muku godiya kan irin gudunmuwar da kuka bayar. Malam Usman Yahaya, muna godiya da gudunmuwar da ka bayar. Muna fata nan gaba za mu zo mu dora akan irin waɗannan bayanai na ilmantarwa, kuma kila nan gaba za mu riƙa zaƙulo gwamnoni da hukumomi da muka san suna abin kirki muna bayyana su, domin an ce yaba kyauta tukuci.
Yafi.
Bai kamata a ce muna ta ɗan kaɗanya duka ashe ba taro an zama ɗaya ba.
Ina.
In dai akwai wasu ba kyauta, ya kamata mu fito bai ba, dan na san shi yasa shi Bola Ahmed Tinubu ya haɗa Hadiza ma ta riƙa assessing don performance na gwamnoni da sauransu. Ban sani ba ko tana ta ci gaba da wannan aiki ko kuma ya, don har yanzu ban ji motsin ta ba.
Ni ma shiru shiru nake ji.
Shiru kuma ya ci.
Ai ina jin shi yasa ta koyi ta ɗauka makanta ne ma, kamar ita ta ɗauka makanta ko?
A shi
Za ta riƙa Okay.
A'a, naɗa ta yi. Naɗa ta yi.
Ko?
Eh, naɗa ta yi.
Okay, to.
Don haka Malam Usman Yahaya, muna godiya da gudunmuwarka.
To masha Allah.
Abraham Onaji, Abba Onaji, muna godiya da irin gudunmuwarka da kuma salon gudunmuwar taka. Eh, ba kawai gudunmuwar ba, gudunmuwa mai amfani. Muna godiya. Sai kuma Hussein dan sabon shiga masu faɗin Fashin baki a fagen siyasa a harkar.
Fashin baki.
To ka san dama shi matashi yana da ƙarfin gwiwa, yana da ƙarfin abin nan.
An gaishe ka.
Muna fata za ka ci gaba da samun ƙwarin gwiwa ka riƙa halartar a shirye-shiryen mu irin waɗannan domin ka ba da gudunmuwar ka. Muna godiya da gudunmuwar.
Mun gaishe ka, mun gaishe ka.
To sai kuma ɗan uwan ɗayan sababbi, Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, ka saba sharhi, na je wa kai man kowa tambaya.
A yau ba yau ban fito a matsayin ɗan jarida ba.
Ka fito a wajen mai fashin baki.
Ƙwarai.
Abu ya zo nan.
Shi kaɗai ya ishe mu.
Jama'a a masu kallon mu a wannan shiri na Babbar Tambaya daga nan gidan talabijin na PIP da ke zuwa daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke. Muna fata kar ku manta dai za ku lalubo mu a free to air, wato na concert, domin lalubo mu da ba da gudunmawa ko wajen kallon mu da kuma yin sharhi a shafukan mu na sada zumunta, musamman ma a YouTube da Facebook da sauran shafukan mu na sada zumunta, domin ku bayyana ku ra'ayin bisa ga abin da kuka ji su ma sun faɗa, ko kun yarda da su ko ku yarda da su ba. Za mu farin ciki idan muka ga cewa kun tattauna. Ba mu ce a yi zagi ba, ba mu ce a yi cin mutunci ba, amma kuna iya ba da ra'ayoyinku yadda kuka fahimci bayanan da suka yi mana. Muna fata za ku ba mu gudunmawar kamar yadda kuka saba. Saboda haka, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PIP da ke ba mu ikon gabatar da wannan shirin, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa Babbar Tambaya.